A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Honorable Musayyib Kawu Ungogo, babban mai ɗauko wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf rahoto a hukumar Karota. Wannan shine karan farko da za mu fara yaɗa shirye-shirye kai tsaye ga al'ummar jihar Kano akan abin da ya shafi wannan hukuma ta Karota. Insha Allahu a cikin shirye-shiryen da za mu fara gabatarwa a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare, za mu ƙirƙiro muku shirye-shirye ƙayatattu managarta waɗanda za su dinga ilimantar da ku, su ƙayatar da ku, kuma sannan su faɗa muku mecece hukumar Karota, me yasa aka ƙirƙiri hukumar Karota, da ya take gudanar da ayyukanta. Na san al'ummar jihar Kano da yawa za su yi tambaya cewa shin da can me yasa ba a ƙirƙiri ire-iren wannan shiri ba ta yadda za a wayarwa da al'umma kai. To amsa ita ce, kowane zamani da akwai abin da yake zuwa da shi. Wannan zamanin namu ya zo, Allah ya azurta mu da abubuwa na kai saƙo a cikin gaggawa, wayoyin hannu, talabishin da sauransu. Wannan shi yasa muka ƙirƙiri wannan shiri, za mu ƙirƙiri waɗannan shirye-shirye da za mu dinga kawo muku waɗanda za su ilmantar da ku kamar yadda na faɗa, kuma su nishaɗantar da ku, su ƙayatar da ku. Domin a nan wannan shirye-shiryen daga yanzu za ku fara sanin kamar yadda na faɗa mecece hukumar Karota, me yasa aka ƙirƙire ta, yaya take gudanar da ayyukanta. Al'ummar jihar Kano da yawa ba su san menene haƙƙinsu a kan hukumar Karota ba, sannan ba su san haƙƙin hukumar Karota a kansu ba, musamman idan sun hau tituna domin yin zirga-zirga. Duka wanda yake amfani da titi a jihar Kano gurin gudanar da sufuri, hukumar Karota tana da haƙƙin ta bibiye shi ya yake gudanarwa. Sannan kai ma a matsayinka na ɗan jihar Kano kana da haƙƙin bibiyar hukumar Karota, musamman idan an ci zarafinka ko an zalunce ka. Saboda wannan shiri mun ƙirƙire shi ne domin a samar da kyakkyawan haɗin kai tsakanin hukumar Karota da al'ummar jihar Kano. Hukumar Karota ba maƙiyar mutane ba ce ba, a'a, so take yi a yi daidai gurin gudanar da tuƙi akan titunanmu da ke faɗin jihar Kano da ma wajen jihar Kano. Jama'a, ina muku albishir, akwai ƙayatattun shirye-shirye da shugaban wannan hukuma na yanzu Injiniya Faisal Mahmud ya ƙirƙiro su a hukumar Karota, waɗanda za su rage yawan hatsaniya ko kace-nace da ke faruwa tsakanin Karota da al'umma. Ku ci gaba da bibiyar wannan shiri in Allah ya yarda kowane sati domin ganin yadda za ta dinga kayawa. Za mu dinga kawo muku hira da waɗanda suka shafi wannan hukuma tun daga kan shi mai girma MD Injiniya Faisal da dukkan sauran ma'aikatan hukumar Karota waɗanda suke gudanar da ayyuka a gurare daban-daban. Za mu dinga kawo muku ci gaban da wannan hukumar Karota take samu gurin bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano da sauran abubuwa. Sannan akwai shirye-shirye da hukumar Karota za ta ƙirƙira na kacici-kacicin Karota. Wannan kacici-kacicin Karota zai dinga zuwa muku ne domin a dinga shigo da mutane, ana zuwa ana yin tambayoyi, ana ba da amsa, sannan waɗanda suka yi nasara a ba su kyaututtuka. Wannan zai dawo mutane jikin hukumar Karota su gane cewa hukumar Karota ba tana aiki ne don ta ci zarafinsu ba, tana yi ne a'a don ta gyara musu rayuwa, ta gyara musu yadda za su dinga gudanar da sufuri akan titunan jihar Kano. A ƙarshe muna so mu yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na farko da ya zaɓo Injiniya Faisal Mahmud a matsayin MD ko kuma shugaban wannan hukuma ta Karota da ke gudanar da aiki yanzu. Kamar yadda na faɗa, mutum ne haziki, injiniya wanda ya san aiki, ya san darajar mutane, kuma baya raina kowa. Duk lokacin da ka kawo wani abu mai muhimmanci gabansa, wannan bawan Allah yana iya bakin ƙoƙari ya tsaya ya ga ya gamsar da kai. Wanda ya kamata a yi ma bayani ne a yi ma bayani, in kuskure kai a gaya ma kuskure kai domin ka gyara a ci gaba da abubuwa. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano ya ba wa wannan hukuma dama ta ƙirƙiro abubuwa daban-daban na ci gaba na ƙayata birnin jihar Kano. Kun san dama da yadda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake, ba kan wallasa ba ne gurin gudanar da ayyukan da suka shafi ci gaban al'umma.
Ta ɓangarori daban-daban. Ba na so na yi azarɓaɓi. Sauran abokanan aikina da suke a kowace hukuma, SSR da SR, suna nan za su ci gaba da kawo muku ire-iren abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake gabatarwa a jihar Kano. Kaɗan daga ciki dai, kun sani cewa gwamnatinsa ta ɗauki nauyin ɗalibai waɗanda suke da first class, yanzu haka suna Indiya, su 1,001, suna gudanar da karatun masters degree ɗinsu, ma'ana digiri na biyu. Ana gyara asibitoci, ana duba marasa lafiya, musamman ƙananan yara, kyauta a asibitin Hasiya Bayero. An gyara sauran asibitocinmu na jihar Kano, suna competing da sauran asibitocin da suke a Najeriya, wasu ma har da ƙasashen waje. Ana yin tituna, ana gyaran makarantu. Wasu abubuwan ma dai ba za su faɗu ba cikin wannan ɗan takaitaccen bidiyo, amma in Allah ya yarda yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu ci gaba da yi domin wayar muku da kai, mu gaya muku menene gwamnatin jihar Kano take yi, musamman a hukumar Karota, hukumar da ni Honorable Musayyib Kawu Ungogo nake ɗauko wa gwamnan jihar Kano rahoto a ciki tare da abokin aiki na Amir Kankarofi. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kamar yadda na faɗa ƙayatattu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, sai mun haɗa wani satin.